بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna gaida juna da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a yau 22 ga watan Ramadan shekara 1436 bayan hijiran ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 9 kenan ga watan 7 na shekara ta 2015. Kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin karatunmu na Suratul Ma'ida. Za mu tashi daga aya ta 77. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب، kace ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku riƙa wuce gona da iri a cikin addininku, ghairal haqq, wuce gona da irin da ba gaskiya a ciki, wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kuma kada ku bi soye-soyen rayukan waɗansu mutane waɗanda sun riga sun ɓata tun da, wa adallu kathiran, kuma suka ɓatar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, kuma suka ɓata daga hanya madaidaiciya. Allah yana kiran ahlul kitab kamar yadda da yawa ya haka a cikin wannan sura, yana ce da su qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, ka ce da su ya ku ahlal kitabi, kada ku yi shishigi a cikin addini, kada ku rinka ƙage a cikin addini, kada ku rinka ƙari a cikin addini. Ibnul Munzir da Ibnu Abi Hatim duka sun ruwaito daga Qatada Ibnu Da'ama As-Sadusi ya ce abinda ake nufi da la taghlu fi dinikum shine la tabtadi'u fi din, kada ku rinka yin bid'a a cikin addini, kada ku rinka kirkiro abinda babu a cikin addini, kada ku rinka zaƙewa a cikin addini, shine la taghlu fi dinikum. Ku tsaya a inda Allah ya tsaya, ku tsaya a inda shari'a ta ce ku tsaya, waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Abinda aka ce ku yi shi za ku yi, abinda aka ce kar ku yi shi za ku bari. Kada ku ce a bar kaza alhali Allah bai ce ba, kada ku ce a yi kaza alhali Allah bai ce ba, shine la taghlu fi dinikum. Bi ma'ana la tatajawazul hadd fi amri dinikum, duk al'amarin da ya shafi addini kada ku wuce iya haddi. Shi addini kowane abu aka baka za a baka haddi, za a baka inda aka tsaya, wa hadda hududan, akwai haddi da ake sawa, to wannan haddin auren zaka tsaya. Inda Allah yana son ƙari shi zai ƙara da kansa. Inna Allah yahkumu ma yurid, in Allah yana so shi zai hukunci, in Allah bai ba kar ku wuce gabansa. La tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli, kar ku wuce gaban Allah ku kawo abin da Allah bai ce ba, wa rasuli, kar ku wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai kawo ba ku ku kawo, shine la taghlu fi dinikum. Ghayra al-haq, wannan ghayra al-haq nan ko ya zama mansubun ne ala al-istithna, don ghaira kaman illa ne, an gane ko? A'a, sai zama shi abin nan an yi nasabinsa ne akan istithna, ko ya zama istithna nan ko muttasil ko munqati duk yana iya ɗaukawa, ko kuma ya zama an yi istithna'in, an yi nasabinsa ne akan kasancewansa na'at ne Na masdar, amma masdar ɗin muqaddar mahdhuf. Kamar ka ce la taghlu fi dinikum ghuluwan ghayra alhaqi, sai zama na'at ne na ghuluwan, sai aka ce ghaira. Ala ayati hal, kada ku wuce gona da iri, wuce gona da irin da dama babu gaskiya. Dama wuce gona da iri ba gaskiya, dama kaman bayaniya ce wannan. Dama kullu tajawuzin lil haqq, ay kullu tajawuzin lil hudud falaysa bi haqq, kuma walaysa fi haqq. Don haka kada ku wuce gona da iri abin da bakwa da gaskiya, bakwa da abin da bakwa da hujja, baku da gaskiya, ya za ku yi kuje gaban Allah? An fahimci wannan ko? Kada ku jawo abin da za ku sa Allah ya je na tambayan ku, aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Ku da kanku za ku kawo abin da Allah zai sa ya je yana ta titsiya ko yana muku dogon tambayoyi? Kada ka yi haka. Shine ghairal haq, abin da baka da gaskiya me yasa dole sai ka ce sai an yi? Abinda baka da gaskiya me yasa zaka ce dole sai ka yi? Kuma kana yi din wa Allah ne, amma baka da gaskiya akan wajen Allah. Inda harka ce da ta shafe ka ko ta shafi duniyarka, sai ka yi bid'an ka yanda kake so, amma harkar addini harka ce ta Allah, kuma kana so Allah ya ba da lada, kuma baka da gaskiya akan abu. Shine ghairal haq. An fahimta? Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl. Wannan kaman ƙarin bayani ne akan yadda bid'a take. Kar ku rinka bin son ran wasu mutanen da su da sun bata, don duk wanda yake kawo bid'a batacce ne, to kar ku bi son ransa, saboda duk inda kaga bid'a to wani ne ya kirkiro ta, ko kuma kai ne ka kirkiro da kanka. In kai ka kirkiro to inna ma tattabi'u hawak. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, waye zai riƙe kuma son ransa kuma ya zama shine ubangijinsa ba Allah ba? Kaga wannan sai wanda ya wauta wa kansa. Ko kuma ka riƙe son ran wani ka bar abin da Allah yake so, shi ma wannan duk bai kamata ba. Shine ma'anan la tattabi'u wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl. Kada ku bi son ran waɗansu mutane waɗanda a da su riga sun ɓata. Wa adallu kathiran, kuma waɗannan mutanen suka ɓatar da waɗansu da yawa. Qad dallu min qabl bi ma'ana qad inharafu ani siratal mustaqim, sun riga sun kauce wa hanya. Wa adallu kathiran ay wa hamalu kathiran minan nasi ala dhalik, sun ɗauki mutane sun kwashi tawaga da yawa sun tafi da su, sun batar da su suma. Wa dallu an sawa'i sabil, kuma suka sake kaucewa da su da waɗanda suka ɗebo ɗin duka sai suka ɓata daga kan hanya madaidaiciya. Bi ma'ana hum dallu min qabl wa adallu kathiran fajtama'u kulluhum ala dalal wa ala al-ghayy wa an al-inhirafi an sawa'i sabil, sai dukkan su da su da waɗanda suka ɗebo su duk sai suka ci gaba da tafiya a cikin ɓata. An fahimta ko? Wannan aya abin da take karantar da mu shine cewa kada mu rinka yin shishigi wa Allah. Abin da Allah yake so duka Allah ya faɗa, baya jira kai ne zaka zo ka masa gyaran fuska. Abin da Allah baya so ya riga ya faɗa. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam bai bar duniyar nan ba sai da ya gama cika abin da Allah ya aiko shi. Allah kuma kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika muku addini. Ba yanda za a yi kuma wani abu ya zama addini kuma wanda Allah bai cika ba. Kuma duk abin da ka gan shi in dai alheri ne ko addini to la sabaqana ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya riga mu. Don haka ba wani mutum da zai zo ya kawo wani abu a addini face wannan abun ya zama guluwi ne, ya zama wuce gona da iri ne, ya zama shishigi ne da shiga aikin da ba nasa ba. Aikin tashri'i duka na Allah ne. Sannan wannan ayar tana nuna mana duk wanda ya kawo mutane bid'a ya bata kuma ya batar, shine dallu min qablu wa adallu kathiran. Sannan ayar tana nuna mana cewa duk wanda yake kawo mutane bid'a yana daidai da aikin Yahudawa ne, saboda Allah ya ce ya ahlal kitab, da su ake yi, kuma ya ce wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, yana nufin malaman Yahudawa irin waɗanda almajiransu suka ɗauke su ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, almajiransu suka ɗauke su a matsayin iyayen giji suna bauta musu. Shine har wani yake cewa mu fa ba mu ɗauke su a matsayin Ubangiji ba, ma bauta musu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa suna umurtar ku da abin da Allah bai kawo ba kuma ku yarda, ya ce suna hana ku abin da Allah ya kawo kuma ku yarda, ya ce eh, ya ce to fatilka ibadatum, shine bautan ai. Shine wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu, kar ku riƙe wasu ku bi son ransu kuma ku bar wato hanya ta shirya. Bin son ran wani bata ce. Wa dallu An sawa'is sabil. Sannan ayar tana tabbatar mana da cewa lallai Yahudu su ne wala dallin. Ai abin nan, lallai Yahudu da su da Nasara dukansu wala dallin ne, dukansu batattu ne. Kamar yadda ake talakin al-ghadab ana jingina ta wa wato Yahudu, ad-dalal kuma ana jingina ta wa Nasara, amma kowane ɗaya daga cikinsu yana gaskata ad-dalal kuma yana gaskata al-ghadab. Kowa Allah ya fushi da shi, kuma kowa batacce ne. Don haka nan da ya ce ya ahlal kitab, kaga ya haɗa Yahudu da Nasara, kuma ya ce qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Duk da cewa asalin siffa na dalal na Kiristo na Nasara ne, saboda su ne wanda sun san gaskiya, ai su ne wanda ba su san gaskiya ba kuma suke shaci faɗi, babu gaskiyar amma kuma suke kirkiro abubuwa. Su kuma Yahudu su ne wanda ga gaskiyar amma za su take ta. Waɗancan su kuma sai bid'a, sai kawo abubuwa sabi. To shi sa waɗancan ake ce musu ad-dallin, waɗannan ake ce musu al-maghdubu alaihim. Amma in ka haɗa duka, siffa ce wanda take haɗa su dukan su biyu in ka tara su. Don haka da ya ce qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil, yana nufi da Yahudu da Nasara duka, ba wai yana nufin Yahudu kaɗai ba. An fahimta ko? Me Allah ya ce?
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. An tsine wa waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'ila, ala lisani Dawud, a bisa harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da kuma harshen Annabi Isa ɗan Maryama. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Haka ya tabbata ne, hakan ya faru ne sakamakon abin da suka kasance suna laifi da shi kuma suka kasance suna ta'addanci da shi. Zalika bima asaw, wato laifuffukansu, saɓonsu, wa kanu ya'tadun, da kuma wuce gona da irinsu da ta'addancinsu da laifuffukansu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Daga cikin laifinsu shine ba sa hana aikin munkari wanda suka aikata. Labi sama kanu yaf'alun, lalle yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. Ubangiji ya ce mana an tsine wa waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'il, kuma lalle haka ne. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada taghut. Abada taghut shine kafaru, kafircin da suka yi kenan. Sai zama la'anahu Allah, Allah ya tsine musu. To shine lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, Allah ya tsine musu. Kuma tsine wannan ba lokaci ɗaya aka musu ba, an daɗe ana tsine musu. Ala lisani Dawud, ai ala kitabillahi alladhi anzala ala Dawud. Tun daga kan littafin Allah da Allah ya saukar wa Annabi Dawud shine Zabura, a ciki Allah ya faɗa cewa ya tsine musu. Wa Isa ibn Maryam, haka kuma a cikin littafin da Allah ya saukar wa Annabi Isa ɗan Maryama Injila, shi ma Allah ya ce ya tsine musu. Amma ba haka kawai ya tsine musu ba, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sun kasance masu sabo ne, masu laifuffuka kuma masu ta'addanci. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Daga cikin laifinsu shine sun kasance za su aikata laifi amma kuma ba za su rinka ba umarni da kyakkyawan aiki, ba hani akan mummunan aiki, sannan kuma ana aikata mummunan kuma ba a aikata kyakkyawar. Shine kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Abinda suka aikata, abin da suka kasance suna aikata yana da muni. Abinda waɗannan ayoyi suke nuna mana shine Allah Maɗaukakin sarki ya tsinewa su wannan Banu Isra'ilan da kake ji, Allah ya tsine musu tuntuni. Ba wai yanzu ne kawai suke tsinannu ba, tun dama Allah ya tsine musu tun zamanin Annabi Dawud, bayan Annabi Musa kenan. Kaga Annabi Musa tun zamaninsa bayan abin da ya faru da su, shi ma ya tsine musu tun a lokacin. Suka zo Annabi Dawud ya ci gaba daga inda Annabi Musa ya tsaya, Annabi Isa ma ya zo ya ci gaba, duk haka ne, duk tsinannu ne.
Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Mun gane cewa Allah ya tsine musu ne, amma ba haka kawai ba. Allah ya tsine musu ne saboda sun yi laifi. Allah baya tsinewa a haka kawai, sai mutum ya cancanci a tsine masa Allah yake tsine masa. Lokacin da Allah ya ce wa shaiɗan Iblis, ya ce masa ya sujada wa annabi Adam, lokacin shi tsinanne ne? Shi ba tsinanne ba ne. Sai da aka tabbatar da hujja a kansa ya yi laifi tukun kafin aka tsine masa. Allah ce ka yi sujada, yana ƙin yin sujada sai aka tsine masa. Sai Allah ya tambaye shi, ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, me hana ka kai abin da na saka? Ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, malaka alla takuna minas sajidin. Sai ya faɗi dalilin, sai ce shi ba zai yi ba saboda shi yana jin girman kai. Khalaqtahu min wa khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, ka halicce shi daga tabo, ka halicce ni daga wuta, don haka ana khairu minhu, ni na fi shi alheri, ta zan yi masa sujada? Don haka ba zan yin ba. Shine Allah ya ce to fakhruj minha fa innaka rajim. Tunda yanzu an yi trial kuma an yi convicting ɗinka, abin nan laifi ya tabbata kanka, ka fita yanzu an tsine maka. Daga nan ne aka tsine masa, la'anahu Allah, a lokacin ne Allah ya tsine masa. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Daga nan shi kuma ya ce shi ma zai ɗebi wasu a tsine musu tare. To Allah baya tsinewa haka kawai. Ana ganewa da kyau? Duk wanda kaga an tsine masa to ya cancanci a tsine masa ne. Muna fahimta a cikin wannan lu'ina an tsine musu. Mabniyu ne liman lam yusamma fa'iluhu. Ba a faɗi waye yayi aikin ba, waye yayi aikin? Waye ya tsine musu? Na'am, Allah ne ya tsine musu. To amma Allah ne kaɗai mai tsinuwa? Ula'ika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inu. Masu tsinewa ma suna tsine musu. Mu ma muna ce Allah ya tsine musu. Shine alaihim la'ainullah, tsinuwan Allah kala kala su tabbata akan su. To amma wannan akwai ta latifa da zan gaya mana, shine kar ka tsine ma duk wanda Allah bai tsine masa ba. Kada ka yadda duk wanda Allah ya riga ya tsine masa to ka tsine masa. In ka haka kayi ibada. Yanzu in ka ce Allah ya tsine ma Yahudu, ka ci gaba daga inda Allah ya tsaya ne. Inda manzon Allah sai sama ya tsaya, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kuma Allah ya ce man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa shikenan. Ko ka ce Allah ya tsine ma shaidan, Allah ya ce la'anahu Allah. Kuna fahimta da kyau? Ko kafirai duka ka ce Allah ya tsine wa arna, Allah ya tsine wa kafirai. Eh, inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Ya halatta. Amma wani haka kawai wanda baka da tabbacin Allah ya tsine masa, ka ce Allah ya tsine masa, kar ka yadda. Yana da haɗari sosai. Tsinuwa babban abu ne. Kuna ganewa da kyau? Musamman kuma mutum musulmi, haka ka tsine, ka ce Allah ya tsine mawa ne kawai saboda wani laifi da ya aikata na wata ma'asiya. Ina faɗan wannan ne saboda da yawa daga cikin bakunan mutane, musamman kuma ma akan harkan siyasa, mutane bakin su tsinuwa tana da sauƙi, musamman akan harkan siyasa. Wani yayi siyasa bai masa abin da yake so ba, ko bai muku abin da kuke so ba, sai ku tsine masa. Musamman kuma ma in yana kan mulki, ya fi haɗari sosai ka tsine masa, saboda abun ƙara rikicewa zai yi. Kuna fahimta da kyau? Ko da ya gama mulki, kar ka ce Allah ya tsine masa, ba ruwanka. In ya cancanci ya tsine masa, Allah zai tsine masa, ba sai ka sa shi ba, ba sai ka yi addu'a ba. In bai cancanci ya tsine masa ba kuma, ko ka faɗa ba zai sa a tsine masa ba. Idan ka je lahira kuma sai Allah ya tambaye ka, in ma ya cancanta kenan, sai Allah ce me yasa ka ce Allah ya tsine masa? To ka tsaya kana bayani ma kawai ka ja ma kanka ɓata lokaci. Kuna fahimta da kyau ko? Saboda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa sai an rubuta. Shi yasa Muhammad al-Amin Shankiti, Allah ya masa rahama, ya ce ko wanda Allah ya tsine masa ne fa, in ka ce Allah ya tsine ma Fir'auna misali, ai Fir'auna tsinanne ne, sai ka ce Allah ya tsine ma Fir'auna, ya ce za a rubuta cikin takardanka, in ka je za ka karanta, zai ƙara cika maka takarda. Yace amma in kai shiru baka tsine masa ba, Allah ba zai tambaye ka me yasa baka tsine masa ba. Wanne ne yafi sauƙi? Shine kar ka rinka tsinuwar ma kwata-kwata. Wanda ma ya cancanta tsine masa ma ka riƙa yawan shiru da bakinka, ballantana wanda baka sani ba shin tsinanne ne a wurin Allah ko ba tsinanne ne ba, ka tsine masa. Kuma da hankali. Wani kuma tsinuwar ma mai ƴaƴansa yake yi, wani kuma matarsa zai yi, wani kuma shugabansa kuma zai yi. Bai kamata ba mu kula. An fahimci wannan da kyau?
Sannan da Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, suna da isyan kuma suna da udwan, daban-daban ne da isyan da udwan. Zalika bima asaw, sun yi sabo, wa ma kanu ya'tadun, kuma sun yi ta'addanci. Da sabo da ta'addanci daban-daban ne ko abu ɗaya ne? Shi suka ce in kaga sun haɗu guda biyu, in kaga ɗaya ya zo to duka suna nufin ɗayan ne. In kaga an ce isyan, wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, kaga ya haɗa duka biyu kenan. An gane? Amma in kaji kuma an kawo ma'asiya zalla an yi shiru, ko aka kawo innahum kanu qauman adin, kaga an faɗa, to kuma innahum kanu usatan kuma. In ka ji ɗaya ya haɗa duka biyu, in ka ji biyu kuma duka ko ne da ma'anarsa. To menene bambanci tsakanin isyan da kuma udwan? Isyan a wurin waɗansu malamai shine wato fi'ilul mahzur. An gane ko? A'a, abun nan tarkul ma'mur, abun da aka ce ka yi sai ka ƙi. Sannan udwan kuma shine fi'ilul mahzur, abun da aka hana ka yi. Kun gane bambancin su? In an ce ka yi ka ƙi, to wannan shine kayi isyan, shine zalika bima asaw. Ga abubuwa da yawa Allah ya sa su ba sa yi. Sannan wa kanu ya atadun, ga abubuwa da yawa Allah ya hana su kuma suna yi. An fahimci wannan? Wasu kuma suka ce a'a, zalika bima asaw shine ka aikata laifi, an gane ko, ta hanyar sabo wanda Allah ya hana. Sannan wa kanu ya atadun shi kuma shine ka sa wani yayi. Kai wannan kai ne kai wancan kuma kai ne ka sa wani. Tunda a baya an ce dallu kathiran, ay qad dallu min qablu kuma wa adallu kathiran. Almuhim dai dukan su biyun nan laifuffuka ne, kuma duka banu Isra'ila sun yi waɗanda aka tsine musu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, kuma ba sa hana abin da aka aikata na munkari wanda su suka aikata. Wannan kuma shi ma wani abun laifin ne na daban. Shi laifi yana zaman sa na laifi, abu ne mai zaman kansa. Sannan a yi laifi kuma a ƙi hanawa, shi ma wani laifi ne mai zaman kansa. Abubuwa biyu kenan suka yi. Mun yi bayani akan wannan a baya, kuma mun yi bayani sosai akan wannan a cikin suratu Ali Imran. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Da kuma can baya a cikin suratul Baqara, ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Akan aiki da abin da ka karanta, da kuma kai ka samu kai umarni da mutane su aikata, sannan ka hana su su aikata mummuna, sannan kai ma ka bari da sauransu. Ba sa hanawa, bi ma'ana kanu la yatanahawna, bi ma'ana kanu la yazjuruna, la yazjuru ba'dhum ba'dha, ba sa yi wa juna wannan annahyu anil munkar. Fa'alu, kuma su suna aikatawa. Labi sama kanu yaf'alun, tirda abin da suka kasance suna aikatawa. Nan ma akwai ta latifa. Allah ya ce tirda abin da suka kasance suna aikata, kuma ya ce ba sa hani, ba sa hana abin da aikin mummunan da suke aikatawa. Kuma sai Allah ce tirda abin da suke aikatawa. Menene abin da suke aikatawa? Ba ku gane ba. Allah ya ce kanu la yatanahawna, la yatanahawna kenan sun ƙi yin abin da aka hana su, ko? Amma kuma sai aka ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikata. Menene aikatawa? Kenan wani lokaci rashin yin aiki ma aiki ne. Kuna gane maganar? In aka ce kar ka aikata kaza sai ka aikata, to ka yi aiki mummuna. Sai aka ce ka aikata kaza sai ka ƙi aikatawa, to ka aikata aiki mummuna. Kun gane magana? Mene yanzu laifinsu a nan? Shine ana aikata mummuna su kuma ba sa hanawa, sun yi shiru, to shi kansa shirun aiki ne, bisa ga yadda wannan ayan take nuna. Saboda haka ba za ka ga ana laifi kai shiru sai ka je wajen Allah sai ka ce ai ni shiru na yi ban yi komi ba. Sai Allah ya ce a'a, kai wani abu, suna abin da kai shiru. Kun gane magana? Shi yasa Allah ce labi'sa ma kanu yaf'alun fasamma tarka fi'lan. Don haka barin abu shi ma sunansa aiki ne. Duk abin da Allah ya sa ka yi, in ka yi za a rubuta shi a matsayin aiki. Abin da Allah ya hana ka ka aikata, in ka aikata shi ma za a rubuta a matsayin aiki. Abin da Allah ya ce ka bari sai ka bari, za a rubuta a matsayin kayi aiki. Abin da Allah ya ce ka bari sai ka ki bari, za a rubuta cewa kayi aiki mummuna. Kun gane magana? Tara kathiran minhum
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Na'am.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Na'am.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Zaka ga da yawa daga cikinsu suna jibintar, suna rungumar waɗanda suka kafirta, mushrikai kenan. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, yayi muni abin da zukatansu suka aikata ko suka aikata da kawunansu. An sakhita Allahu alaihim, abin da har ya sa Allah ya yi fushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, kuma a cikin azabar Allah su masu dawwama ne. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, amma ina ma da a ce sun kasance suna imani da Allah da annabinsa, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar wa annabin, da sun yi haka mattakhazuhum awliya, da ba za su riƙi kafirai a matsayin abokan ƙauna ba. Walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai sun aikata hakan saboda da yawa daga cikin su fasikai ne. Allah ya ci gaba da faɗa daga cikin siffofinsu, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, ay tara aktharahum yuwaluna al-kuffara, sannan kuma wa yuhibbunahum dunal mu'minin. Zaka ga suna karɓan kafirai, suna ƙaunar su, kuma suna gabatar da su akan muminai. Wannan ana magana ne akan Yahudawa daga cikinsu waɗanda suka riƙa haɗa baki da mushrikai domin a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai. Shine ya tawallawna alladhina kafaru. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, ay labi'sa ma zayyanat lahum wa sawwalat lahum anfusuhum. Abinda zukatansu suka riya musu, suka dora su akai ɗin nan, mummunan abu ne. Ko kuma ka ce labi'sa ma amilu, aikin da suka yi, bi ma'ana ma qaddamu bi anfusihim, abinda suka aikata shine ma qaddama lahum anfusuhum, abinda suka aikata wa kansu. Kai kai abun kuma kai ka jawa kanka zaka shiga wuta, kai da kanka ba wanda ya maka, shine ma qaddamat lahum anfusuhum, mutum ne da kansa yawa kansa. An sakhita Allahu alaihim, har ya zama Allah ya yi fushi da su, bi ma'ana ghadiba Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun, kuma su za su dawama ne a cikin azabar Allah, hum makithuna fihi abadan kenan. Walau kanu yu'minuna billahi wal yawmil, walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, da a ce suna yin imani da Allah da annabi, wa ma unzila ilaihi, da kuma abin da aka saukar masa, imani da Allah, imani da annabawa, imani da littattafan Allah, yana sa mutum zai so Allah, ya so annabawan Allah, to kuma ba zai so abokan gaban Allah ba. Inda a ce haka ne, da mattakhaduhum awliya, da ba za su riƙe su a matsayin masoya ba. Saboda la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir kuma yuwadduna man hadda Allah wa rasula, ba za su haɗu ba ai. Son Allah da son abokin gaban Allah ba zai yiwu ba. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai abun ya zama akasi, sun aikata hakan, bi ma'ana tawallaw alladhina kafaru, sun riƙe kafirai suka bar muminai, saboda walakinna kathiran minhum fasiqun, saboda da yawa daga cikin su fasikai ne. Wannan shine iyaka ɗan tafsirin da za mu yi ma waɗannan ayoyi, saboda mu samu dama mu ɗan yi bayani akan ayar farko, la taghlu fi dinikum, da Qatada ya ce la tabtadi'u fi dinikum, kada ku yi bid'a a cikin addininku, shine ma'anar wannan ayar. A cikin wannan karatun namu muna da buƙatar sanin menene bid'a ne kam. Kuma tambayoyin mutane suna da yawa akan yaya ake gane menene bid'a. Sai a rinka kawo abubuwa juz'iyat na addini, sai a ce to kaza fa ba bid'a ba ne, kaza fa ba bid'a ba ne. Wannan karatun karatu ne wanda yake da ɗan zurfi kafin ka gane shi sosai. Amma kamar yadda kuka nutsu kuka bi ni a lokacin da muka yi rabon gado har kuka iya, Ai kun iya ko? Muka yi al-muharramatu fin nikah, mas'aloli masu ɗan wahala kuma kuka gane. To wannan ma ku tsaya ku nutsu ku gane sosai. In ka gane ba za ka sake tambaya ko ka tambayi wani ma ka ce kaza bid'a, kai da kanka za ka gane. Zan ba ku formula wanda da shi za ku ɗabbaka duk lokacin da kaga bid'a za ka iya ganewa, ba sai ka tambayi wani ba. Na farko, me ake nufi da bid'a? Abin da ake nufi da bid'a, bid'a kalma ce ta Larabci. Asalin ma'anarta a Larabci shine ikhtira'u shay'in ala ghairi mithalin sabiq. A kirkiro wani abu ba ka kufa a wurin wasu ba. Duk abin da kai ka fara, to sunan abin da kai bid'a a Larabci kenan. Tun da ma akwai kalmar tun kafin zuwan musulunci ma. Amma menene asalin ma'anar kalman? Shine ka kirkiro wani abu. Wannan abun sawa'un ya shafi rayuwa ko ya shafi addini ko menene ko kere-kere, duk wani abun sunan su bid'a a yare kenan. Ana fahimta da kyau ko? Dalilin da yasa kenan ma Allah ya ce badi'u samawati wal ardi, Allah shi yayi bid'an sama da ƙasa, saboda sama da ƙasa a wurin wani Allah ya kwafa ya ga sample yayi. Allah da kansa ya kirkiro kayansa, don haka Allah ya yi bid'an sama da ƙasa. Ma'anansa shine ya kirkiro sama da ƙasa. Yanzu mu mutane ɗin nan da Allah ya fara halittar mu, mutum na farko da ya annabi Adam, kawai sai ya plan, sai ya gaya wa mala'iku plan ɗinsa, inni khaliqun basharan min tin, zan halicci wani irin halitta, halittan jinsin bil'adama da taɓo. Kaga ba alaka da haka ya gina, fa idza sawaituhu, zan gina shi ya zama yanda za ku gan shi, faqa'u lahu sajidin. Sai ya yi shi ba tare da sun taɓa ganin irinsa ba, kuma Allah bai taɓa halittar wani abu kama da irin wannan ba. Wannan shine bid'a kenan. Akan irin wannan ɗaya Allah ya ce qul ma kuntu bid'an minar rusul, ka ce musu ni ai a harkan manzanci ni ba bid'a ba ne, ba kaina aka fara ba, an yi waɗansu. An fahimci wannan? Don haka wane ne farkon bid'a a harkan annabta? Shine a harkar manzanci shine annabi Nuh, shi ya fara. Kun gane maganar? Amma wannan duka bid'a ce lugawiyya, wato bid'a linguistically kenan. Sannan sai kuma bid'a a shari'ance, in ka ji manzon Allah sai ya ce kada ku yi kaza, bid'a ne. Ko ka ji ya faɗi kalmar bid'a, to wace irin bid'an ake nufi? Ko kuma ka ji ta wanda malamai suke magana akan an hana, shine bid'a irin wanda a shari'ance aka hana. Ma'ananta shine wato tashri'u shay'in fi dini mimma lam ya'zan bihi Allah. Abu mai sauƙi kenan, simple definition. Tashri'u shay'in fi dini mimma lam ya'zan bihi Allah. An ciro wannan ta'arifin ne daga abin da Allah ya faɗa a suratul Shura, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Bi ma'ana shar'anta wani abu a addini a ce abun samun lada ne ko abun neman tsira daga wuta ne, daga azaba, amma wannan abun Allah bai yi izini a shar'anta shi ba. Shine ma'anar bid'a a addini. Jama'a an fahimta? Bid'a a cikin addinin musulunci haramun ne, hukuncinta kenan. Sannan kuma bid'a a cikin addinin musulunci a cikin layin laifuffuka na haramun tana sama da sauran abubuwa na saɓo. Abubuwa na saɓo kala biyu ne, akwai ashubuhat, akwai ashahawat. To bid'a tana cikin layin ashahawat, ashubuhat ne. Don haka ashubuhat kuma sun fi tsananin laifi sama da ashahawat. Ashahawat su ne laifuffukan da ake da gangan jiki. Ƙarya tana ciki, sata tana ciki, zina tana ciki, shan giya yana ciki, cuwa-cuwa yana ciki, corruption yana ciki, duk wannan yana ciki. Shi ake ce mishi mene? Ashahawat. Shinun ɗin farko kenan. Sai ashubuhat, su kuma su ne abubuwan da ba gangan jiki ba ne yake fara su, asali daga cikin zuciya ake ƙirƙiro su. Zuciya ce take san'anta su, sannan in ka gansu za ga kaman suna da kyau. Su ne ashubuhat. Su waɗancan dama za ka ga ba su da kyau. Kowa wanda zai yi zina ya san laifi zai yi, kowa wanda zai sha giya ya san laifi zai yi, shi zai zauna ne ya sha kayansa ya more, amma ya san laifi zai yi. Amma ashubuhat za ka yi kana ɗauka kana yin daidai ne. Duk wanda yake sujada wa gunki ya jin daɗi kuma yana gani daidai yake yi. Duk wanda yake bauta wani wanda ba Allah ba yana gani daidai yake. Duk wanda yake bid'a shi ma yana gani daidai yake yi. Shine ashubuhat, saboda shubuha ta riga ta naɗe masa zuciya. To laifin ashubuhat ya fi yawa sama da laifin ashahawat.
Jama'a, an fahimta? Idan zan muku fashin baki, wannan maganar Sufyanu Thauri shi yake faɗa, ɗaya daga cikin manya-manyan magabata, tabi'i ne, yana cikin tabi'ai. Yake cewa bid'a tana sama da alma'asiya a wajen laifi a wurin Allah. Yace saboda duk wanda ya aikata ma'asiya, sabo wanda muka faɗa na cikin ashahawat, zai tuba, amma duk wanda ya bid'a shi kuma ba zai tuba ba, saboda zai ga daidai yake, sai dai ya ƙara kuma ya jawo wasu su taya shi. Babu wanda zai sha giya kuma ya zo yana wa'azi akan mutane zo su sha giya, sai dai ya ɓuya in zai yi. Amma duk wanda zai bidiya ba zai ɓuya ba, zai yi a fili ne kuma ya gayyaci mutane a zuwa taro a yi tare. Saboda haka laifinsa ya fi muni saboda wanda yake shan giya, sama da wanda ya ci, saboda ɓarawo. Ba ni na faɗa ba, Sufyanu Thauri. Jama'a, an fahimta? Abin da ya sa ya faɗi wannan magana ita ce shine saboda mutumin da yake aikata bid'a yana rusa addini ne, amma wanda yake aikata shan giya bai rusa addini, yana rusa halin kansa ne. Yanzu in ka ga mutum yana shan giya sai ka ce ka kana jin sha'awan za ka yi koyi da shi, sai dai kana so ka zama ɗan iska kamansa. Amma wanda yake aikata bid'a sai ka ji sha'awa, sai ka ji kama bari ka shiga. Don haka wannan rusa addini yake yi ta cikin gida, wancan kuma ta waje yake yin kayansa. Jama'a, an fahimta? Kuma duk wanda ya ga malam wane yana shan giya ba zai ce bari ya koyi da malam wane ba, amma ya ga malam wane yana bid'a zai ji daɗi, zai yi. Shi yasa ya zama huwa ashaddu min al ma'asiya. Jama'a, an gane wannan? Ba sai na karanto muku dalilai ba waɗanda suke nuna cewa bid'a haramun ce kuma babban laifi ne, amma kaɗan daga cikinsu shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana a cikin Alƙur'ani: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Yace hanya ta guda ɗaya ce, ku bi ta, kada ku bi wata hanyar da waɗansu suka kawo wanda ba nawa ba, wannan zai kautar da ku daga hanyata. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi don ya koya wa mutane wannan ayar mai take nufi, sai ya ja layi, sai ce wannan ita ce hanyar Allah. Sai ya ja layuka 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 waɗanda su kuma suka rabu daga jikin wannan layin, sai ce wannan su ne hanyoyin da Allah yake cewa asubul ke ne, ce kar ku bi su, wannan hanyar Allah a miƙe take, ƙwaya ɗaya ce. An fahimta? Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗa cikin Suratu Ali Imran, ya ce Allah ya ce: wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, har zuwa lokacin da yake cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kada ku zama kamar da suka rarraba addini kuma suka sassaba. Ba abin da zai jawo a rarraba addini sai bid'a, saboda addini ƙwaya ɗaya ne kuma koyarwar manzon Allah san ƙwaya ɗaya ce. Bid'a ce irin ta aqida, ita ta jawo mutane suka rarraba addini. Allah ce kar ku shiga cikin irin wannan layi na raba addini, kar ku shiga ciki, ku tsaya akan hanya guda ɗaya, hanyar Allah, hanyar Alƙur'ani da sunna manzon Allah sallallahu. Sai yake cewa idan kuka bi irin wannan hanyar, su waɗanda suka bi wannan hanyar, lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Sai Allah ya ce yaushe ne za mu su azabar? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh, ranar da waɗansu fuskoki suke haske farare, waɗansu fuskoki kuma baƙaƙe suna cikin duhu. Sai Abdullahi dan Abbas, almajirin manzon Allah sa sama, akan tafsirin Alƙur'ani ya ce bari ga muku fasarar wannan ayar. Ya ce yawma tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal furqa. Ya ce ranar da fuskokin masu bin sunna za su yi haske, ranar da fuskokin masu yin bid'a kuma za su yi duhu. Kaga nuna cewa bid'a haramun ce, kuma bid'a babban laifi ne. Daga cikin dalilai, manzon Allah sallar Ubangiji madaukakin sarki ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sam ko abin da annabi yake kai al'amarinsa, su ji tsoron kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta same su. An fahimta? Me ma'ana an tusibahum fitna? Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa, kowa san tafsirin Ibnu Kathir, don Allah aleka a game ya ce akan wannan aya, sai ce an tusibahum fitna shine an tusibahum fitnatun ay fi qulubihim min kufrin aw nifaqin aw bid'a. Yace bid'a fitina ce. Yace duk wanda yake saba manzo Allah san fitina da ta iya samun sa shine ko ya fada cikin bid'a.
Duk wanda ya shiga cikin biɗa, fitina ta same shi. Allah ka raba mu da fitina. Waɗanda aka fitine su, Allah ka warke, Allah ka ba su lafiya. Dalilai suna da yawa, ba lokacin kawo su duka. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa wanda suka yi magana akan biɗa. Wanda ya fi fitowa fili shine hadisin Aisha, wanda duka mun san shi, yana cikin arba'una hadithan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini, a cikin al'amarin mu wannan wanda baya cikin sa, fa huwa raddun, to an mayar masa kayansa. Kenan malamin da ya kirkiro biɗa an mayar masa kayansa. To wanda ya aiki da shi kuma fa, shi ba mayar masa ba? Sai manzon Allah sai ya yi ƙarin bayani, ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad." Shi ma wanda ya aiki, shi ma an mayar masa. Don haka da malamin da almajirinsa dukkan su ba a so. An fahimta? Hadisi na gaba shine hadisin al-Irbad ibn Sariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane, ya musu wa'azi mai tsayi, mai shiga jiki. Suka yi kuka, suka yi kuka, suka yi kuka, suka tsuma. Shine sai aka ce: "Ya Rasulullah, wannan wa'azin naka kamar na bankwana, to ai ya kamata ka mana wasiya." Manzon Allah san wasiyarsa ita ce ayi sunna, a bar biɗa. Wasiyarsa kawai yace: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, a'addu alaiha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla bid'atin dalala." Yace ina tsoratar da ku kada ku yarda ku riƙe sunnata, kuma kada ku yarda ku riƙe duk wani abun da aka kirkiro shi a cikin addini. Yace saboda kowace biɗa bata ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi kullum inda ya wa'azi sai ya faɗi wannan maganan. Galibi in ya zo sai yayi khutbatul haja, yace: "Amma ba'du, fa inna ahsanal hadithi kitabullah," ko asdaqal hadithi kitabullah, ko khairal kalami kalamullah, ko kuma khairal hadithi kitabullah. Haka yake faɗa. Sai ce: "Wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi." Yace duk wata shiriya kuma sai shiriya ta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abinda ba shiriyarsa ba kuma, to lallai ba shiriya ba ce, bata ce. Wa khairal huda huda Muhammad. Yace kuma: "Wa sharral umuri muhdathatuha." Mafi sharrin al'amari shine biɗa. Ashe biɗa sharri ne. Mafi sharrin al'amari shine biɗa. Wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin biɗa. Domin duk abin da aka kirkiro biɗa ce. Wa kulla bid'atin dalala, riwayan Nasa'i kenan. Wa kulla dalalatin finnar. Kowace bata kuma tana cikin wuta. To yanzu dai mun ji hukuncin biɗa ko kuma mun ji abubuwan da Allah da manzon Allah sun sama suka ce dangane da biɗa. Abin da yanzu ya kamata mu gane shine ta yaya ne ake gane biɗa. Wannan shine babban matsala. Mun yarda da cewa dukanmu biɗa ba kyau, to amma ya ne za ka yi ka gane abu kaza biɗa ne? To shine zan baku formula guda huɗu ko guda biyar. In ka gane wannan abun, to daga yanzu za ka gane menene biɗa. Wannan su ake ce musu dawabitul biɗa, da ya ake a gane biɗa kuma a bambanta ta cewa abu kaza ba biɗa bane. Dabiti na farko shine duk abin da ya zama biɗa, to zai zama yana da alaƙa a cikin addini ne, kuma an yi ne ana so a samu lada, kuma ana neman kusanci zuwa ga Allah. Ku gane wannan abun, ka'ida kenan ta farko. A kan wannan ka'ida ne da yawa mutane suke ruɗewa. Wasu kuma ba ruɗewa ba ne, jahilci ne. Wasu kuma summun bukumun umyun ne, fahum la yarji'una. Ana maganan biɗa sai mutum ya ce maka rediyo fa, sai mutum ya ce maka jirgin sama fa, sai mutum ya ce maka hita fa. Wannan shine summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Manzan Allah sai ya ce man ahdatha fi amrina, a cikin al'amarinmu na addini, kai kuma ka zo kana ce jirgi, na ruwan annabi da jirgin ka? Fi amrina yana magana kan harkansa, harkan da ya zo. Manzon Allah ya zo don ya harkan jirgi ne? Ya zo don ya karantar da addini. A cikin harkansa ne karka sa masa baki, amma jirgi na ruwan shi da jirgin ka? An fahimci wannan? Don haka dabiɗi na farko shine biɗa tana shiga cikin ainun ɗaya ne, banda ɗaya ainun ɗin. Akwai abubuwa guda biyu, shine al'adat da kuma al'ibadat. To biɗa tana shiga cikin ainun ɗin al'ibadat ne, ba ta shiga cikin ainun ɗin al'adat. Al'adat shine harkan al'adu, harkan zamantakewa ta duniya. Duk wannan biɗa ba ta shiga ciki.
Kai, a musulunci ana son a yi bid'a ne a cikin abubuwa na al'adat. Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ku gani a duniya naku ne, ku yanda kuke so da shi. Don haka Allah yana so a yi bid'a a cikin harkar. An fahimci wannan ko? Allah ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya kirkiri halittar ku daga ƙasa, sai ya ba ku renon ƙasan, ya ba ku riƙe ƙasan don ku haɓaka ta, ku kawo abubuwa sabi, duk abubuwa na ci gaba, science and technology. Allah ce ai haka shine wasta'marakum fiha. Haka Allah yake so al'amarin duniya ai ta kawo abubuwa sabi, amma al'amarin addini a tsaya cak, kar a ƙara, kar a rage. Shine bambancin ainun da ainun. Jama'a, an gane wannan? Kuma duk wanda ya aikata bid'a ya yi ne akan yana neman a bashi lada, ko kuma yana so ya jingina shi da cewa wannan harkar harka ce ta alheri, ta addini. In mutum ya kawo wani abu wanda bai da alaka da addini, sai mu ce masa you are welcome, kuma sai a karɓa a ci amfaninsa. Amma yana da alaka da addini, to addini baya buƙatar ƙari ko ɗaya, kuma baya buƙatar rage. Dalilin da ya sa kenan idan mutum yanda za ka ƙara gane wannan ya ne ake bid'a ya jingina shi ga addini kuma abun ya zama bid'a ne ba sunna ba, shine ita bid'a za ka samu bata da iyaka. In aka samu ƙofa ta shigo, to za a yi ta buɗaɗa ta, a yi ta faɗaɗa ta. Amma abin da addini, in manzon Allah sai ya zo ya ce ku, Allah ya ce ku yi sallah, manzon Allah ya raka a huɗu, to har duniya ta naɗe ba za taɓa ƙara daga raka a hudun nan ba. Ko zai yi wa ƙara? Alola, tun da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin alola, yana shafa kunne sau ɗaya, ya shafa kai sau ɗaya, to ba yanda za a yi kuma a ce wata rana mutum zai zo sai ya wanke kan kuma ka ce yayi daidai. Ba zai taɓa yiwa ba, saboda shi ba a bukatan ƙari. Ko da nakan ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi kyau, to ya fi muni ne, ba ya fi kyau ba. Wanda ya wanke kai ai ya fi kyau akan wanda ya shafa, ko wanda ya zo yin taimama. Shi saboda shari'a ita ba ruwanta da hankalinka. An ce a wanke da ruwa don a yi tsafta, da babu ruwa kuma sai aka ce a sa ƙasa a ƙara ɓatawa. To shine mai kyau ɗin, saboda irin na manzon Allah ne sassa, kuma ba za taɓa gyarawa ba. Amma in bid'a ce, in mutum ya kawo wani abu ya samu shiga, to sai a samu sai a ɗan ƙara. Ku bani misalin wani abu ɗaya da kuka sani. Duk abin da zaka iya tunawa na bid'a, in aka fara, to wanda da suka fara kullum yana ƙaruwa, ana samun ci gaba. To yanda ake gane bid'a kenan. Kace maulidi? Maulidi bid'a ne? A to mu sashi a cikin wannan mahangar mu gani. Sai mun gama karanta wannan dawabit din za mu gane zai samu shiga ko ba zai samu shiga cikin bid'a ba. Amma daga nan dai in muka tsaya za mu tambaya mu gane duk wani abu na addini, in addini ne kuma gaya ce a cikin addini, to akwai ka'idojin da yanda ake yin sa. Shi yasa su sallah akwai farillan sallah, akwai sunnonin sallah, akwai waye mustahabban sallah a cikin littattafai. Akwai farillan maulidi ko? Akwai sunnoninsa, akwai mustahabbansa. Sannan kuma lokacin yadda aka fara shi da haka ake har yanzu. Sannan asalin maulidin da aka shigo da shi na waye? Na annabi. Daga baya kuma sai waye samu shiga? To wannan da haka ne ake gane bid'a. Kuna ganewa ko? Dabidi na biyu shine ita bid'a ana samun ta in ma fi asalin ibadati wa in ma fi sifatiha, ko a samu a tushen abu na ibada ya zama shine aka kirkiro shi a matsayin shi yana zaman kansa, ko kuma wata ibadar dama tana nan amma sai a canza siffarta. Duk wannan bid'a ne, da haka kuma ake gane shi. An gane ko? Yanzu misali akan wato bid'a akan asalin abu. Allah Maɗaukakin sarki misali ya gaya mana akan a cikin suratul Hadid, ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Da Allah bai taɓa rubuta cewa a cikin shari'a musulunci akwai wani abu shi rahbaniya ba. Sai mutanen wato a wanda suka biyo bayan Annabi Isa, Nasara kenan, sai suka kirkiro wani abu wai shi rahabaniya, shine zama a cikin coci, mutum yana da sunan ibada amma kuma Yana abun nan ya killace kansa, ba zai yi aure ba, ba zai yi waye ba, ba zai wada. Wannan abun shi ake ce masa rahabaniya. Kaga wannan kirkiro shi aka yi, da babu shi a cikin tushen addini. Tun kafin babana ya iso ina masa maraba da zuwa. Na ga Sheikh Nasir Abdul Muhyi ya iso. Saboda haka wannan shi ake nufi wato alibtida'u fi asli din, kirkiro abu a cikin tushe na addini. Sannan abu na biyu kuma shine wato kirkiro abu a cikin wato siffa ta addini. Da siffar ga yadda take, kamar yanzu mutum a ce mutum zai yi alola, da ya zo alola yadda na faɗa sai ya wanke sama da abin da aka ce ya wanke. Wannan ya zama mene? Wannan ya zama bid'a. A'a. Kun gane wannan dabitin? To sai dabiti na gaba, dabiti na uku shine ana samun bid'a, albid'atu imma an takuna fi'liya wa imma an takuna tarkiya. Na'am, dabiti na uku shine bid'a tana zama ko fi'iliya ko tarkiya, ko mutum ya aikata wani abu ko kuma barin wani abu. Kamar yadda muka ce a shari'a barin abu ma ana kiransa aiki. Muka ba da misali da zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sai aka kira tarkuhum lil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, sai aka kira shi fi'il. To bid'a wadda aka aikata da bid'a wadda kuma wani aiki ne da shari'a ta ce ayi, kai kuma sai ka bari ka ce ba za ka yi ba, shi ma na iya zama bid'a. Misali akan abin da mutane mutum zai iya aikatawa shine abin da ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye sai ga wani mutum can yana tsaye a rana. Sai Annabi sai ya ce waye wancan kuma? Sai aka ce Abu Isra'ila kenan. Ya ce wannan Abu Isra'il ɗin nan nazara an yaquma wala yaq'ud wa yastazilla wa yatakallam, ay wala yastazilla wala yatakallam wa yasum. Yayi alkawari wa Allah ne ya ce shi ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai zauna ba, kuma ba zai magana ba, kuma ba zai ci abinci ba. Yayi wa Allah alkawari. Shine Annabi sallallahu alaihi ya ce murhu falyatakallam wal yastazilla wal yaq'ud wal yutimma sawmahu. Ku ce masa yayi sunnar ya ajiye bid'ar. Ku ce masa ya ci gaba da azumin, ita sunna ce, amma ya zauna kar ya hana kansa zama, ya shiga inuwa kar ya hana kansa, kar ya sa kansa a rana, sannan kuma ya yi magana kar ya hana kansa magana. Kaga wannan aiki ne ya dora wa kansa, kaga bid'a ce fi'iliya. Sai Annabi sai ya ce masa a ce masa ya bari. Duk inda Annabi sai ya ga bid'a baya bari sai ya hana. An fahimta? Sannan kuma ana samun bid'a kuma ta zama tarkiya, mutum ya ce ba zai aikata abu kaza ba. Kamar hadisin mutanen nan guda uku suka yi alkawari, ɗaya daga cikinsu ya ce shi ya sumu dahara wala yuftir, shi zai yi ta yin azumi ba zai ci abinci ba. Wani kuma ya ce shi ya kumun laila wala yanam, zai ci gaba da yin sallah a cikin dare kuma ba zai sake yin bacci ba. Ɗayansu kuma yake cewa shi la ya tazawwajun nisa, shi ba zai aure ba saboda ya samu yayi ibada. Shine aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce amma ana fa ana atqakum lillahi wa akhshakum la, ni na fi ku tsoron Allah kuma ni na fi ku takawa ga Allah, ni na fi kowa kusa da Allah. Ya ce lakin ni asumu wa uftir wa usalli wa anam wa atazawwaju nisa. Ya ce ni kan ina sallah kuma ina bacci, ina yin azumi kuma ina cin abinci, wa atazawwaju nisa kuma ni ina auren mata, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ko mutum ya so sunnata ko kuma baya tare da ni. Kaga su suka hana kansu abin da Allah ya yarda musu. Wannan shine bid'a tarkiyya kenan. Sannan dabiti na huɗu wanda shine mafi muhimmanci a ciki, shi wannan yana da alaka ne da ƙa'ida ce fiqhiyya, yanda ake gane dabitin wato al-ahkamu shar'iyya, yanda ake cire wani abu hukunci na shari'a a yi ko ba za a yi ba. Bid'a tana tabbata a cikin abubuwa na ahkam shar'iyya ne ma tawafara dafi'uhu wa intafa'a mani'uhu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ya faru wanda ya kaddari ko ya bukaci a faɗi wani hukunci, sai manzon Allah sallallahu alaihi sai bai faɗa ba. To kai yanzu in ka faɗa ka kawo bid'a. Amma ya zama buƙatar faɗan abun ta taso kuma ba a samu mani ya hana ba, to kai yanzu sai ka faɗa ko kuma ka kawo, to wannan shine tsantsan bid'a.
Amma buƙatar abun a lokacin manzon Allah bata taso ba, sai daga baya ne ta taso, to ko kai yanzu ba biɗa ba ne. Wannan shine yafi kowanne muhimmanci. Ko kuma buƙatar ta taso a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi sai wani abu ya hana, kai yanzu sai ka samu dama ba abun da ya hana, to in kai ba biɗa ba ne, ka raya sunna. A cikin shari'ar musulunci akwai abubuwa da ake ce musu al-ahkamul khamsa, hukunce hukunce na shari'a guda biyar. Hukunce hukuncen shari'a suna tabbata ne ta hanyar ko ya zama abu mantuqun bihi ko kuma maskutun anhu, ko ya zama Annabi sallallahu alaihi yayi magana akai, ko shari'a ta yi magana akai, ko kuma an yi shiru akai. Duk abin da Annabi sallallahu yayi magana akai, to ko ya zama in ma amrun ne wa in ma nahi, ko ya zama ya ce ayi ne ko kuma ya hana. In ya ce ayi ne, to ko abin ya zama wajibi ko abin ya zama mustahabbi. In ya ce kar ayi ne, to ko abin ya zama haramun ko kuma abin ya zama makaruhi. Wa in ma litakhyir, ko kuma ya faɗa ya baka zaɓi. Wannan shi ake ce mubah. Wa'annan duk suna cikin shari'a, zaka same su: abu kaza halal, abu kaza haram, abu kaza wajibi, abu kaza haram, abu kaza makaruhi, abu kaza. An gane wannan? Wannan su duk su ne shari'a. To wani abun kuma na gefe ɗaya shine Annabi ya yi shiru bai magana akai ba ko kuma bai aikata ba, shine maskutun anhu. To in ya zama maskutun anhu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru? Ko dai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru saboda bayi buƙatar abun ne a lokacin. To duk abin da Annabi a lokacin zamaninsa baya buƙata, wani zamani ya zo sai aka samu ana buƙata, to in aka kawo sunna ne, an raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi ana karanta Alqur'ani da kani, kuma ana rubuta shi a cikin akan ganye da kan duwatsu, amma ba a tara shi a wuri ɗaya ba. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu ya bar duniya, aka zo zamanin Abubakar, sai Umar ya bashi shawara, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Sai ya ce masa, me yasa ba za mu tara Alqur'ani ba? Ya ce, ya zan yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi bai yi ba? Sai Umar ya ganar da shi cewa wannan ba biɗa ba ne. Manzon Allah san a lokacin baya buƙatar tara Alqur'ani, shi yasa bai tara ba. Mu kuma yanzu muna buƙata. Me ya taso shine alarammomin mu ana ta kashe su. Kuma lokacin manzon Allah san an dogara ne da abin da yake cikin zuciya, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To yanzu buƙata ta taso, innahu la khair. Sai Abubakar ya gane wannan ba biɗa ba ne, sai aka tara Qur'ani. Jama'a, an gane wannan? Wani abun kuma zai faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana buƙatar yi amma wani abu ya hana shi, to ko an yi daga baya ba laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun je jikin ɗakin Ka'aba, sai ce wa matarsa Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, sai ce da ita tana so ta shiga ɗakin Ka'aba ta yi nafila. Sai ta ce an cika. Sai ce mata, kina iya nafila a can jikin Hajarul Aswad, a cikin Hijru Ismail. Yace shi ma ɗakin Ka'aba ne. Yace lokacin da aka zo gina ɗakin Ka'aba, Qurayshawa sun zo gina ɗakin Ka'aba, sai kuɗin su ya ƙare, ba samu sun haɗa gaba ɗaya ba, wancan wurin sai suka bar shi, sai aka gina iyana. Ni kuma yanzu inda na samu dama da sai in rusa ɗakin Ka'aba sai in cika har da can. Ya ce kai ma da suka zo ginawa sai suka sa ƙofar a can sama saboda rowa, duk wanda ya zo sai ya biya kuɗi kafin ya hau. Sannan kuma aka tara zinari a ƙasa aka rufe, ba a ba mutane ba. Ya ce ni yanzu inda ba don ina tsoron kada a ce na kawo sabon abu da na rusa ɗakin Ka'aba na gyara ginin, kuma da na cire kuɗin da na raba wa mutane, kuma da na sa ginin sa ya koma ƙasa. Wannan me ya hana Annabi sallallahu alaihi yi? Ya ce yana tunanin kada mutane su ce kaza, sai bai yi ba. To inda mutum daga baya zai zo ya haka, kamar yadda aka samu wasu khalifofi a baya sun yi haka, to ya zama wannan ba biɗa ba, saboda wani abu ne ya hana shi. Misalin abin da ya fi fitowa fili akan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowa yana yin sallarsa ta nafila ta tarawihi a gida ne. Sai kawai wata rana sai Annabi sai ya fito yana yin kayansa, sai wani sai ya zo ya bi shi, wani ma ya zo ya bi shi, sai aka taru. Kwana ɗaya biyu sai aka cika. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo kwana na huɗu sai ya ki fitowa, sai kowa ya nasa. Shine daga baya ce abin da ya hana ni in fito shine in na ci gaba da zuwa za a wajabta shi, in kuma aka wajabta shi Allah zai dora muku wahala, ni kuma bana so a dora muku wahala. Me ya hana Annabi a ci gaba da jam'in tarawihi? Saboda wani dalili ne da ya hana. Bayan ya rasu ya bar duniya, za a ci gaba da yin wahayi a ce kaza wajibi bayan ya rasu? Ba za a yi ba. Shi yasa lokacin Umar sai ya tara mutane ya ce a ci gaba da wannan sunna. Jama'a, an fahimta? To a yanzu duk wani abun da ka gani cewa zai shiga cikin wannan zabiɗin, to da haka ne zaka iya tantance abu kaza bidiya ne ko ba bidiya ba. Misali, tunda mun ce tara Alqur'ani ba bidiya ba ne saboda lokacin manzo azam bai buƙatar haka. Rubuta hadisai da aka yi, Imamu Malik ibnu Anas, Imamu Darul Hijra, Allah ya masa rahama, shi ya fara rubuta hadisi a littafi. Wani abun bidiya ne?
Lokacin manzon Allah san babu littafin hadisi, kuma gabaninsa babu saboda ba a buƙata. Zamani ya zo kuma wanda ana buƙata sai ya haka. Su Imamul Bukhari da suka rubuta da duk littattafan da kaga an rubuta da tadwin da aka yi na littattafan fiqhu, duk wannan da lokacin manzon Allah ba haka aka yi ba. To manzon Allah sai sama a lokacin sa bayi buƙatar hakan,